Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Littafin A Babban Gida, kashi na 46. Ɓangaren Yaya Sadauki, kwana 2 in ya zo, sai Hajjaji ta ce masa Zara ta bi su Nasirin saboda kada ta makara. A rana ta uku, ya bar mata sallahun lallai lallai ta jira shi da safe gobe, ko su zaman part ɗin Hajjati ma daina shi ta yi, ta koma part ɗin Hajiya Babba. Babu wanda ya fahimci dalilin Zara na sauyawarta daga yadda take zuwa silent Zara. Allah sarki Yaya Sadauki, ya fi kowa damuwa da rashin ganinta, ta riga ta sabarwa zuciyarta da rayuwa da shi, a yanzu take gudunsa. Ya yi tunanin har ya gaji akan me ya mata, amma ya kasa fahimtar komai. Lokacin ya fara fahimtar cewa ita ɗin ƙarfin gwiwarsa ce, dole ta dawo gare shi don cikar burinsa da ya ɗauri aniyar cin masu. Alhamdulillah, ya fara aiki kan neman mama. An kama kawu wanda ke hauka tuburan, daga ƙarshe dai aka sake shi, ganin ba information ɗin da za a samu a wurinsa. Baba Amarya da ɗiyarta Bibalo are nowhere to be found. Yadda ya so abun ya zo masa, sai yake ƙoƙarin bashi wahala, and supporter ɗinsa ta guje shi. Bashi da wata maslaha da ta wuce ya dawo da ita gare shi. Yau Juma'a kuwa ya ƙudiri aniyar sanya ta a idonsa, ya kuma tanadi tambayoyinsa da zai mata, dole ta amsa masa su kuma, in ba haka ba. Zara kuwa, baiwar Allah, daren Juma'a dai bacci gagarar ta yayi, ta rasa ina za ta jefa kanta. Gashi yanzu magana ma wahala take bata, bare a zo gandun hira. Nasirin ma ta yi ta gaji, har kuka sai da ta yi wa Zara, amma ƙyam ta ƙeƙashe idanunta, a haka har bacci ya ɗauke Nasirin ɗin. Haka ta yi ta jera sallolinta har dare ya tsala, cikin daren ta fara jin ihu sama-sama, a hankali kuma ihun ke ƙaruwa har ya kai ga ya fara damun kunnuwanta. A hankali ta miƙe tare da switching bulb, amma babu abin da ta gani. Sidab sidab ta buɗe ƙofa ta fice falon, tana waige-waige kamar tsohuwar munafuka. Still dai babu kowa a falon, amma ihun nan did not disappear. Cike da tsoro ta nufi entrance door ɗin ta buɗe ta a hankali, bakinta ɗauke da addu'ar neman kariya a wurin Ubangiji. Harabar gidan ma dai babu kowa, sannan har wannan lokacin nan tana jin ihun kamar a cikin kunnenta. Bata gushe ba, tana mai ambaton sunan Ubangiji. A haka ta fara takawa tana kewaye ko'ina, but nothing to be found. Da ta gaji da zagayawar kuma kunnenta ya ƙi ya daina jiyo ihun, kawai ta yanke shawarar fita waje ta duba. Duk irin tsoron da take ji haka ta kawar da shi, ta murɗa lock ɗin jikin ƙofar a hankali. Allahn da ya so ta kuma ƙofar ba ta yi ƙara ba. Ajiyar zuciya ta sauke, tana mai ƙara ninka addu'o'in tsari bisa harshenta. A haka ta fice ba tare da takalmi ba, tana tafe tana waiwaye. Kamar wacce aka ce wa ta tsaya, sai ta tsaya cak da tafiyar, tana mai kasa kunne don gano direction ɗin da sautin ke fitowa, wanda a yanzu ya sauya amo zuwa wani irin abu maras daɗin ji ko sauraro. Wurin da take tsammanin daga nan sautin ke fitowa ta nufa, har lokacin zuciyarta bata daina lugude ba, amma ambaton sunan Ubangiji da take yi yasa take jin ƙarfin tunkarar wurin, wanda fili ne tarwal, sai kuma bishiyoyi da ciyayi masu tsayi da suka gama cike wurin. Dakatawa ta yi tana zaro ido saboda hango wasu mutane da ta yi daga nesa. Mamaki sai da ya so kashe ta. Ko su waye ne? Ta faɗa cikin zuciyarta. Cike da ƙarfin hali ta fara takawa cikin sanda har ta kusa isa ga mutanen. Sai kuma ta kwanta cikin ciyayin da suka fara bushewa, ai kuwa wani sauti ya ɗan bayyana. Nan ta rufe bakinta da tafin hannunta, tana roƙon Allah ya sa ba su ji ta ba, sai dai kash, sun riga sun ji. Nan take suka waiwayo a tare. Nan take wurin ya shiru kamar ba a wurin ake zabga wannan ihun ba. Daga can ta ji ana faɗin, "Motsi nake ji, da alama someone is here." Sauran ma suka amsa da, "Mu ma mun ji." A kewaya a bincika. Idan har hakan ta tabbata, kowaye yake mana laɓe, zan yi sadaukarwa ga Gutsirito don ƙara samun ƙarfin iko na samu na kammala aikin da nake kai. Maza a nemo kowaye. Tun da Zara ta ji waɗannan maganganun hankalinta ya yi mummunan tashi, tsoro da fargaba suka yi mata dirar mikiya, banda rawa babu abin da jikinta ke yi, har ta kai ga bakinta baya iya furta komai bare ta yi addu'a. Haƙwarinta na sama da ƙasa sai karo suke ci da juna, suna ba da sautin ƙas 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 ƙas. Lokaci guda mutanen da za su kai kimanin su 10 suka tunƙaro wurin da suka ji sautin, ai kuwa nan take suka ja da baya.
A daidai lokacin Zara ta sauke ajiyar zuciya tana faɗin "Alhamdulillah" sakamakon ƙwarin gwiwar tunkarar mutanen da ta samu. Lokaci ɗaya ta furta "Allahu Akbar" da ƙarfi ta yadda duk wanda ke kusa zai iya jin sautin hakan. Nan kuma ta miƙe tsaye tana ƙara maimaita kabbararta. A lokacin mutanen suka fara ja da baya saboda furucinta na kabbara. Me ya dakatar da mutanen su tunkari Zara a lokacin da suka gano maɓoyarta? Abin da ya faru shine suna tunƙaro wurin da take, wani irin haske mai ƙarfin gaske ya musu shamaki da ita har ya kai ga idanunsu ba sa iya ganin komai sai hasken. "Ku ƙarasa gare ta!" Wata murya ta faɗa. Lokacin kuma mutanen suka yunƙuro da nufin su ƙara tunƙaro ta. Sai dai wannan karon gani ta yi an cilla su baya kamar wasu duwatsu. Ba kuma su faɗa ko ina ba sai gaban mai basu umarnin. Duk da haka Zara ba ta yi shiru ba, duk ayar da ta zo bakinta karanta ta take. Tsoron da take ji kuwa kamar an ɗauke mata shi. Ƙara ƙarfin karatun ta yi saboda jin umarnin da aka kuma basu na su yi amfani da ƙarfin ikonsu. Ai kuwa nan suka fara furta wasu ɗalatsimai irin wadda matsafa ke yi. Ganin haka ita ma sai ta fara rero Alƙur'ani. Kaf suka ji nasu ya tsaya saboda ita Allah ke tare da ita ba kamar su ba. Haka suka kwashe kusan mintuna 20 amma abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. A harzuƙi mai bada umarnin ita ma ta zo, amma hasken da ta gani ya sa gabanta ya faɗi. Ganin nasara na shirin kuɓuce musu, gashi kuma faɗuwa na tunƙaro su, ya sa ta fara gwada tata basirar, sai dai ina, abin fa ya ci tura. Wannan dalilin ya sa Black Devil ta fara tariyo abin da ta gani cikin madubin tsafinta wasu kwanakin da suka gabata. "Haske biyu?" Ta furta tana mai dafe ƙirji. Kar dai a ce duk sadaukarwa da suka yi don daƙile su ba su yi aiki ba. Cikin zafin rai ta umarci mutanen da su dawo kada ƙarfin ikonsu ya ragu, don fafatawa da irin waɗannan kan iya jawo hasara mafi ƙololuwa ga ƙungiyarsu. Bayan sun dakata, ta dubi wurin da babu alamar bil'adama sai haske. Ta ce, "Ya isa, mun janye makaminmu." Cike da jarumta Zara ta ce, "Shi kenan, su waye ku, kuma me kuke taƙama da shi, me kuke yi cikin gidan nan?" "Ke, ya isa haka, ke ko kai waye da zaki zaka mana wannan tambaya? Kai tsaye ki kira ni da mace, ni ɗin baiwar Allah ce, wacce ta yi imani da cewa Allah ke bayarwa, kuma ku bani amsata. Kin ci sa'a da yau sai na ƙwamushe ki, na sha wani kaso daga jikinki, na kuma sadaukar da sauran ga dodona. Amma duk da haka ba zan ƙyale ki ba, ke ɗin ba kowa ba ce, ni nan Black Devil sai na nuna miki ke banza ce. Haka kika ce ko? To mu zuba. Ko ke wace ce ni ma zan gano ki da kuma ƙudurinki. Sai kuma na san dalilin da ya kawo ku gonar mutane kuna shuka sharri. Dakata!" Matar ta faɗa a tsawace. "Kar ki ƙara faɗin abun da kika faɗa. Ni Black Devil ba gonar wasu na zo ba, nan ɗin masarauta ta ce, kuma ki ajiye sai na sadaukar da jininki, na gasa naman jikinki mun yi watanda da ke tunda kika ruguza min wannan rana." Daga faɗin haka kuma gaba ɗaya mutanen suka ɓace kamar ba a halicci komai a wurin ba. Banda kukan tsuntsaye da ke tashi kuma ba ka jin komai sai sautin numfashin Zara wanda ke tashi da sauri da sauri. Ikon Allah! Sai a wannan lokacin Zara ta fara jin wani tsoro na kama ta, tana kuma tsoron ta yaya za ta koma ɓangarensu. Wani tsuntsu ne ya wulga ta gefenta, yana tsi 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 tsi. A yadda ta zo a tsorace haka ta fara takawa a tsorace har ta kai bakin gate ɗin. Ganin ƙofar still a buɗe bai rufe ba, ya sa ta sauke ajiyar zuciya. Daga nan kuma ta shiga bakinta ɗauke da addu'a. A hankali yadda kowa ba zai ji ta ba, ta koma bedroom ɗinsu, wanda har lokacin Nasirin baccinta take sheƙawa hankali kwance. Ajiyar zuciya Zara ta sauke, sannan ta nufi gadon ita ma don ta kwanta, sai kuma kiran sallah ya dakatar da ita. Nan ta wuce toilet ta yi alwala ta zo ta hau sallaya. Bayan ta yi raka'atanil fajiri ma bata koma ba, sai ta kama tasbihi har aka shiga sallah tukun, ta miƙe ta yi tata, sannan ta tayar da Nasirin ma ta yi. Daga nan wani mahaukacin bacci ya kwashe ta. Morning, kamar kullum, Yaya Sadauki ya ɗau wankansa sannan ya fito daga bedroom ɗinsa. Da Mamma suka ci karo wacce ke shirin shiga ta tayar da shi ya yi breakfast. "Good morning, Mamma." "Morning, son. Ba dai fita za ka yi ba ko?" "Sauri nake Mamma, akwai meeting ɗin da zan shiga by 8 ne." Kamar za ta yi kuka, ta ce, "Okay, to bar na sa maka breakfast ɗin sai ka wuce da shi." To, masha Allah, Jama'ar Mutta Jalingo, a daidai nan za mu kwana, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.